Yana neman ki. Masa uwa fa ke magana, iyaye ake magana, uwa ake magana. Matasan da suke cikin wannan hall ɗin, samari da 'yan mata, 'ya'ya masu albarka. Annabi sallallahu Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an, ya ce wa bil walidayni ihsanan. Ku bautata wa Allah, kada ku haɗa shi da kowa wajen bauta. Iyaye biyu a kyautata musu, iyaye biyu a kyautata musu. Wallahi billahi, iyaye biyu, uwa uba, kofan aljanna ne guda biyu. Duk wanda uwarsa take nan, ko tana da ilimin addini ko ba ta da shi, idan ta masa addu'a yana bin sa nan da nan. Sa'annan fushin uwa masifa ce a rayuwar 'ya'ya. Fushi uwa ta fi ƙarfin wanda za a yi fushi da ita. Kana bibiyanta ma saboda kar ta yi fushin ka samu albarka. Kana bibiyanta don ta riƙa cewa Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Wannan ya kamata mutum ya sani. Idan har yara suna yin haka, su koma wurin iyayensu su roƙe su gafara. Abubuwan da suka yi ba daidai ba, iyaye su yafe musu tun suna ganin ido na ganin ido. Wannan shine nasiha ta wa yara. Yaran mu yanzu gani suke kamar sun isa, duk abin da suka ga dama za su iya wa iyayensu. Wallahi masifa ce. Mu ma za mu aihu. In kina ganin ke yarinya ne, kai yaro ne, to za a aihu. Mu ji tsoron Allah. Abu na biyu da nake so kuma mu sani, ta sake yin wani tambaya akan menene? Ta yi tambaya akan miji da yana zuwa kawai ya kwashi arzikin matarsa ya taga fafa da shi. Idan ta yi magana ya ce zai sake ta, ran da ta yi magana ko ya sake ta. Idan ya haka, ya ci abin da ba nashi ba, don arzikinta ne ba nashi ba ne. Kuma idan ya ci, ya ci haramun. In ta ce bata yafe ba, wallahi sai ya biya ta ranar gobe kiyama. Wallahi sai ya biya ta ranar gobe kiyama. Gwara ma ya lallabe ta da a matsayinsa na mijinta, ta ce ta yafe, wannan ya fi sauƙi. Amma kar ya cuce ta, ya ɗauki abin ya yi amfani da aurensa ya cuce ta a kai. In dai nata ne, nata ne. In dai nata ne, nata ne. Saboda haka ya roƙe ta gafara in ya san ba zai iya biya ba, wannan ya fi masa sauƙi da ya ci abin da ba nashi ba. Wallahu ta'ala alam. Ba tashi ba ne, ba tashi ba ne.
A yi addu'an tashi.
Sallu ala nabiyil karim. Ku tsaya mu yi addu'a mana bayan Allah. A riƙa sallah fa, ango da amarya. A riƙa sallah fa. Ka ji ko? Allah, yi sallah, ku roki Allah. Wayannan bayan Allah sun zo ne akan wasu mata ana ba su amanan marayu sai su zalunci marayan. Ko da nake zuwa Lagos ɗin nan, ko da nake zuwa Lagos ɗin nan, na ji wani abin da ya ɗaga mun hankali. Wata mata ne aka bata marayu guda uku. Wannan marayun da aka bata guda uku, 'ya'yanta sai ta ɗauke su kai su private school. Marayu aka kai su local school. Marayu su suke mata shara, su mata wanke-wanke, su mata komi, 'ya'yanta na bacci. Ana zaune, ana nan, ana nan, 'ya'yanta suke, marayu su suke wankin su, 'ya'yanta ana kai wanki. Ana nan, ana nan, yaran marayun nan sai suka zama very serious. Aka ba su scholarship, suka tafi jami'a, suka gama, suka zama manya. Wayancan ko koransu ma aka yi a makaranta. Suka zo, wa'annan yaran marayu suka ci gaba da taimaka mata. Duk lokacin da ta daga ido ta kalle su, sai ta sa kuka. Su ko suna mata alkhairi. Kun ga muguntanta ya bi ta kenan. Munafunci mene dodo ne ko yakan cire shi. So maraya Allah ne yake riƙe shi. In kin ga dama ki riƙe marayu, in kin ga dama kar ki riƙe, kin yi wa kanki. Wallahi kin yi wa kanki. Maraya abin tausayawa ne, maraya abin rikewa ne, maraya abin a ji tsoron Allah ne akan maraya. Dan Allah mu gyara hali, mata mu gyara hali.
Malama, mu fans ɗinki ne, muna son ki, muna ƙaunar ki sosai, bale ne mara ne ba. Wallahi. Malama, da Allah ina da wata tambaya guda ɗaya. Da Allah na ji magana da kika yi yanzu kan marayu. So ina ga wanda yake aka bar mata marayu kusan 10. Sun so su ma fiye da wanda ƴaƴan da ta haifa. Ba mamansu ta Ce ta fara rasuwa. Bayan kamar shekara 16 sai baban su ya rasu. Kuma 'ya'yan nan guda bakwai ta riƙe su. Har da na wasu mata ma daban da suka rasu, wajen dai 10. Ta riƙe su, ta nuna musu ƙauna, komai da komai. Yanzu wasu daga cikin su sun gama makaranta, wasu suna aiki, wasu ta aurar da su. Amma 'ya'yan nan sun zo suna gana mata wahala wannan matar. Da ta zauna da babansu, ta sha wahala da su, ta sha wahala da babansu. Har ya kai ranar da babansu zai cika, sai da ya gaya wa likitan cewa, dan matar ba ta wajen, sai ya gaya wa likitan cewa da Allah ya gaya matar shi cewa ya gode, ya gode, Allah ya saka mata da alheri, Allah ya mata albarka. Ya ce in ran shi ya fita, da Allah wannan saƙon yake so ya ba wannan matar. Ita kuma menene za a faɗa a kanta da ƴaƴan marayu?
Wani tambaya, an yi magana akan marayu, ana magana akan marayu still. Ta ce an bar mata marayu guda tara. Wannan marayun da aka bar mata, ta riƙe su saboda Allah, ta yi ƙoƙari a kansu. Da suka girma kuma Allah ya hore musu, suka ci gaba da wulaƙanta ta. Saboda riƙon da suka ta musu, har mijinta yana gargara, yana bakin mutuwa, ya ɗauki ya kira likita, ya gaya wa likita cewa idan bata zo ba na cika, ka gaya mata wannan aika cewa na ce Allah ya mata albarka, Allah ya sa ta gama da duniya lafiya, abin da ta mun ba zan manta ba, Allah ya kaza, Allah ya kaza, Allah ya kaza, ya ta mata addu'a. Amma yaran ga abin da suka mata. Ba maganan yara ake ba, maganan amanan marayu ake. In sun riƙe ta amana, ya rage nasu. In ba su riƙe ta amana ba, ta sauke hakkin da Allah ya dora mata. Mata, ina son ja mana hankali. Kabarin ka za ka riƙa tunawa, kabarin Juwairiya daban, kabarin ku daban. Abin da za ki duba shine amanan da aka baki ki sauke. In su ba su sauke ba, ya rage nasu. Amma ke ki duba kanki ki sauke. Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya sa makomanta aljanna da wannan ƙoƙari. Su kuma muna roƙon Allah ya shirye su, ya ganar da su, ya musu albarka. Baki daga Kwatano suna tambaya na yaushe zan zo Kwatano. Wai yanzu yaushe zan je Kwatano? Ran da kuka shirya, kuka shirya zan zo Kwatano. Na? Kuna da ƙarfa? Allah ya nuna. Tana tambaya ne, aure ne ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ba ci ƙwararre, ba sha, ba sutura, an yi, an yi, an yi, sai ka zo kai fushi ka ce baka auren a koma. Abin da nake so mu sani shine idan mace tana aure, akwai abin da ake dubawa. Cikin abin da ake duba a aure shine ba waliyai da wakilai. Ko na yi magana waliyai da wakilai ko? Sai a koma a nema sulhu. In aka nema sulhu, sulhu, sulhu ya gagara, sai a nema kawai ya rabu da ita, ya fi sauƙi da a batta ta sha wahala a aure. Amma ba ke ki ce ya isa, a'a, kina da magabata. Akwai magabata, akwai waliyin shi da wakilin shi, akwai kuma iyaye. Mun gane wannan? Sai a yi magana da iyaye, ba wai ki da kanki ba, insha Allah wa tsaya miki. Shi ma muna son ya gyaru. Ba a son a yi abu da ƙarfi ƙarfi, a yi mashi shi ma ya gyaru, a masa addu'a ya gyara. In Allah ya taimake ki ya gyara, sai a zauna. In bai gyara ba, sai a je next step. Akwai plan A, akwai plan B ai. In plan A ya gagara, sai a faɗa plan B. Tarikus sala. Kun gaji? A yi addu'a tashi fa, gaskiya Lagos ɗin nan nisa ne da shi.
I know, I
Wallahi Lagos ɗin nisa ne. Yanzu ina son je wurin wata sister na.
They don't understand.
Zuwa wurin wai awa 3.
I thought you
Kai, Lagos ɗin nan akwai nisa.
You want to go and stay there at video.
An yi wani tambaya tukunna. Ta yi magana ne akan tarikus sala. Ta yi magana ne akan tarikus sala. Muna ji kuwa? Ana ji? Eh? Wannan addu'a za a yi a tashi gaskiya. Ƙarfe nawa? Ƙarfe 5 ko nawa?
Kada ka zo latti ba. A ce ina gida ina. Ba ka lafiya. A wani tana dariya. Tana zazzabi. Tana zazzabi. Fati, Fati mama. Kina zazzabi.
A gurguje, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake wasa da sallah, abubuwa guda 15 suna faruwa da shi. Wannan magana mai ƙarfi ce, barin tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake wasa da sallah, abubuwa guda 15 suna faruwa da shi. Guda shida a duniya, uku yayin mutuwa, uku a cikin kabari, uku yayin tashi. 6 3 3 3 nawa? 15 ko? Na farko, idan mutum yana wasa da sallah, tun daga duniya Allah zai ɗebe albarka a rayuwarsa. Abu na biyu, duk abin da ya sa hannu a kai ba zai yi albarka ba. Abu na uku, dukkan wani halitta zai washe shi. Abu na huɗu, duk ibada idan ya yi ba a karɓa. Duk ibada in kana wasa da sallah, kai sadaka ba za a karɓa ba, azumi ba za, duk abin da kake yi ba a karɓa. Abu na biyar, wannan taro da muke ciki yanzu, akwai wata mata ko wani a cikin nan da idan ya ce amin, Allah subhanahu wataala zai karɓa amin ɗin nan saboda shi. To wallahi Allah ba zai ke baki daga cikin wannan gurbin addu'a. Abu na shida, za ki zama a wulakance komin ki anyhow. Wanda zai same ki yayin mutuwa, za ki mutu kina wulakantacciya, za ki mutu mai tsananin jin kishin ruwa, za ki mutu mai tsananin jin yunwa. Wanda zai faru da ke a kabari, za a matsa kabarinki, agargarinki na dama zai shiga agargarinki na hagu, za a cinna wuta a kabarin. Biyu. Na uku, za a sanyo miki wata macijiya, tana da yatsu sabanin macijiyan duniya, tana da idanuwa daga jahannama, tana da murya, za ta yi magana, muryanta kamar tsawa, tana cewa sunanta Shaja'ul Agarau. Allah ya aiko ta ta wulaƙanta wanda yake wulaƙanta sallan azahar zuwa la'asar, la'asar zuwa magariba, magariba zuwa isha, isha zuwa sallan asuba. Tana da guduma a hannu, za ta nana guduma a kan mamaci ya shiga ƙasa misali zira'i 70, a sake fitowa da ita ko shi, ana gana masa abu saba haka har ranar gobe kiyama. Idan an zo za a tashi, za a yi busa a fita daga kabari, ita ko shi ba za su iya fita ba, za a wurga chain na gidan wuta ya shiga baki ya fito ta dubura, za a jabe wasa da sallah a fuskansa, a je filin kiyama. In aka je filin kiyama, za a sako da rana misalin kamu ɗaya, tsakaninmu da rana kilomita ce miliyan 130 da wani abu, za a sako da ita kamu ɗaya, a tsaya a babban yatsa, a yi ta azaba wannan zafin saboda wasa da sallah. Ba fa ba kya sallan ba ne ko ba ka sallah, wasa da sallah, wasa da sallah muke magana. Mun gane wannan? To Allah ya sa mu dace. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد ما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Ya Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin ƙasai bakwai, ya Ubangiji wanda ya kagi halitta lokacin da babu shi. Ya ahad samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, kai ne Allah, mu ne bayinka, Ubangiji mai kirki, mai tausayi, mai rahama, mai jin kai, Ubangiji mai bayarwa, mai hanawa, mai azurta, mai talautawa, Ubangijin da ka isa bisa dukkan komai da kowa. Kai ne wanda ka tsarkaka da mulkinka, ba ka da abokin tarayya. Allah, kai ne mai fadan da ka isa a gurfana a gabanka a roƙa, domin kai ne mai yalwa, Ubangijin da baka da farko, baka da ƙarshe. Ahadin samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, ga bayinka nan Ukasha da Fatima sun hada sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah, ka ba su zaman lafiya, ka ba su zuriya tayyiba, ka ba shi ikon jin tsoron Allah wajen riƙe ta, ka ba ta ikon yi masa ladabi da biyayya. Ya Allah, muna roƙonka ka sa wannan abokanta na abokanansa, ka haɗa su daga duniya har kiyama, ka sa su ji tsoron Allah a mu'amalarsu. Taron nan da ya taru da iyaye mata, Allah ka mana albarka baki ɗaya, ka ba mu ikon yi wa 'ya'yanmu tarbiyya irin na addinin Musulunci. Allah ka raba mu da jarabawan da zai zama mana masifa duniya da lahira. Allah ka ba wa mazajenmu da iyayenmu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Allah muna tawassuli da wannan zama, fitintunu, rigingimu da muke fuskanta a Najeriya da kewaye na Boko Haram, kidnapping, bandit, sara suka, shaye-shaye, sace-sace, zinace-zinace, abubuwa na ƙi na kyama. Allah muna roƙonka ka shiryar da masu yi, mu kuma ka tsare mu, ka tsare zuri'a. Allah muna roƙonka, ƴaƴanmu mata da ba su samu mazajen aure ba, Allah ka ba su nagari. Mazajen, Allah ka ba su matayen aure nagari. Zaurawa da wayanda mazajen suka rasu, Allah ka musanya musu mafi alkhairi. Ya Allah muna roƙonka, baƙi da muka zo daga gari gari, Allah ka mai da mu gidajen mu lafiya. Allah ka sa wannan zumunci da muka yi zame mana hanyar shiga aljanna. Dukkanmu da muka taru a hall ɗin nan muna da buƙatu daban-daban. Allah ka ji tausayin mu, kai ne mai fada mai shi. Ya Allah mun zo fadan adalci, fadan da ake bayarwa ba a gori, fadan da ake bayarwa ba a gajiya. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Ya Allah ka mana arziki mai albarka da za mu ci, mu yi kyauta da shi, mu yi sadaka da shi. Ya Allah wa'annan masu ɗamara, 'yan sanda, sojoji, navy da duk wasu masu ɗamara, Allah bayinka ne, suna fuskantar barazana iri-iri. Ya Allah ka musu albarka, ka tsare mana su da tsaronka. Ya Allah mun roƙe ka, duk inda suke su je su yi aiki, Allah ka musu albarka, ka tsare su, ka amintar da su. Abubuwan da suke yi da babu kyau a cikin society, Allah ka shirya da su, ka ganar da su. Allah mun roƙe ka, ka yafe mana kurakuran mu, ka mana arzikin da za mu ci, mu yi kyauta da shi. Allah ka ƙara mana kaifin ƙwaƙwalwa, kaifin ji, kaifin gani da lafiyar jikinmu. Wayanda suke asibiti, Allah ka ba su lafiya. Musulmai yan uwanmu su gidan gaskiya, Allah ka ji kansu rahama, kai haske kaburkan su. Idan namu ya zo, Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka sauwaka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake siradi da hisabin ka, ya arhamar rahimin, ya zulal wal ikram. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك بأنك أشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وهو رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إنا نعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط المستقيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.